Speaker masallaci. Speaker masallaci. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة دلالة, وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Talata, wadda ya daidai da 10 ga watan 11, watan Zulƙada, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina da shekara 1447, ya yi daidai da 28 ga watan 4 miladiya 2026, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Sa'id bin Zaid da ke nan a cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan na Sheikh Muhammad Fuad Abdul Baqi, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kanshi. Kuma yau darasin mu zai zama 83 a cikin wannan littafi. Muna nan a cikin Kitabus Sala, babu buka da malam ya magana akan sallah. To satin da ya wuce sai muka yi wani abun da muka yi sallah, sai muka yi aka ga kaman ƙari muka yi, amma kuma ba mu yi sujudu sahwi ba da sauransu. Eh, akwai maganganun da yake akwai da sauransu, kaman Hanabila da Malikiya da Shafi'iyya suna tafiya za a yi in dai mutum ya riga ya miƙe, in ma bai fara karatu ba da sauransu. Amma Hanafiya suna tafiya cewa muddin mutum bai ƙulla raka'ar ba, to babu wani abin da zai yi a ciki. Shine abin da suke tafiya akai cewa me, in dai mutum ba ya fara karatu ba, ko ya ma har ma suka kawo ma har in ma yayi ma yi ruku'u tukunna da sauransu akai, akalla dai yayi karatu tukunna da sauransu. To amma in wannan yana daga cikin abubuwan da masail ne da ba wasu abu ne da zai kai ma a ta kai kawo ba, tunda duka Malikiya da duka mazahib nan sun yi ittifaqin cewa in misali yanzu an yi sujudu sahwi, an yi ƙari, sai aka ma fita ma, sai da aka ma watsi aka bar masallaci, ba za a ce dole sai an yi shi ba. Ba ta daga cikin abin da za a ce dole sai an zo an biya bashin ta a cikin sallah, in dai ba rage aka yi ba a sallah. In rage aka yi, hadisin Zulyadaini yana tafiya a ƙarƙashin wannan. Amma dan ƙari to wasu ka ce babu, tunda duka ijma'i ne na malamai da cewa wannan abun ne ba komai ba, kuma dan an bar shi baya daga cikin abin da zai sa kuma a ce sallah ta ɓaci. Shin da akwai maganganu da malamai suka yi cewa misali wanda ya bar sujudi sahwi haka kawai da gangan, Malikiya suna da wasu gabobin da suka gwada cewa wajibi ne sai an yi. Sauran mazahib ma suna da inda suke cewa wajibi ne wa'annan wajajen za a yi su, wajibi ne sai an yi sujudu sahwi. To amma hadisin Zulyadaini yana tabbatar da cewa ko da an dan samu dogon lokaci, in dai ba a fita a masallaci ba za a yi. Wasu suna ganin cewa ma komin dadewa in ka tuna to zaka zo ka sake yin ta, zaka yi wannan sujudu sahwi abin da ke ciki. Amma yanzu kaman ga mas'ala da ya zo a cikin masail na Imam Ahmad ibn Hanbal, abin da yake ciki da kuma maganganun da wasu malamai suka kawo na masail ɗin da yake da alaka da shi sujudu sahwi. Yace in zada raka'atan falan ya'lam hatta faraga minha sajada laha. In ya ƙara misali bai sani bai ƙara raka'a a cikin sallah har yayi sujada bai sani ba, to zai mata sujadan sahwi. To kaga me yana maganan ƙarin raka'a, sai an ƙara raka'a guda. Wa in alima fihi jalasa min hali fatashahhada. In kuma ya sani yayi zanna har yayi tahiyya da sauransu, wa sajada wa sallama, yayi sujada ya sallama. Wa sawa in lam yadhkur hatta faraga min salatihi sajada aqibaha. In yayi kuma har yayi da ya gama raka'an tukunne tuna, to zai sujada a wannan lokacin ne, a wannan lokacin zakara wa tashahhada wa sallama wa sahat salatuhu, kuma sallar ta yi. Wa zalika fi salati al-fara'id aw an-nafila, sallan farilla ne ko na nafila. In sabbaha bihi asna'i yusuqu bi qawlihim. In aka masa tasbihi kuma a cikin raka'an da yake yin aka masa tasbihi, Kuma yana da yaƙinin waɗannan da suka masa takbiri akan abin da suka faɗa suka masa daidai ne, lazimar ruju'u, dole ne ya dawo, sawa'un ghalaba ala zannihi sawaban fa qawluhu aw khilafan. Shin in ya ma zaton sa ya riga ya zata cewa ko ba ƙari ba ne, to zai dawo. Amma kaga nan ba magana me, kaga in ana maganan ƙari kaga me, babu maganan yin sujada sujudu sahwi ana. Kawai in dai yana da yaƙinin cewa wanda suke bayansa sun yi masa tasbihi, yaƙini ne cewa tasbihin nan da suka daidai ne, to in ya dawo to babu komai abin da zai a ciki. Wannan shi mazhaba ne na Imamu Ahmad daga cikin mazahib nashi. Fa amma in kana al-imamu ala yaqinin ala sawabi nafsihi, amma shi liman in yana da yaqini a ransa, lam yajuz lahu mutaba'atuhu, to ba zai bi su ba. Fa in lam yarji batala salatu, amma in bai dawo fa, su in ba su dawo ba kai, su sallar mai sallar su ta baci in bai dawo ba. Wa salatu ittiba'u imam wa in faraqahu aw kana jahilan lan tubtal. Amma in ya riga ya sun saba masa kuma suka bi shi, sauran suka saba, ai sun saba mishi, in ya saba musu kai ya ci gaba, to sallar ta ɓaci shi. Amma in jahili ne akan abun bai sani ba, to sallar shi me bata ɓaci ba. Kun ga wani uzuri a nan da aka yi ko? In shi yayi da sani, shi ilimi da ilimi yayi, sallar ta ɓaci. Amma in ya zama shi da jahilci yayi, to sallar bata ɓaci ba. Saboda me? Akwai gwada cewa me ita wannan abun ba wajibi ba ne, dole sai an yi ta, ba daga cikin wajibi. Wa in faraqahu wa sallama sahhat, in kuma suka rabu da liman din, suka yi tahiyyarsu, suka yi sallama, sallar su tayi. Yanaziruhu lahu almuslim biha, eh yayi daidai, ba matsala. Mata taraka rukun sajadahu aw rukunan sahalan falan yadhkur hatta shari'a fi qira'ati rukuni allati talihi, batala raka'ati allati tarakaha minhu ar-rukun wa sarat allati talihi makanatuha. In kuma misali ya bar ya tafi ruku, ya tafi raka'a na biyu, na uku misali, ko raka'a na biyar, har yayi karatu ya riga yayi wannan, to wancan raka'a ta ukun fa da na ba ta tafi, babu ita. To dole yanzu wannan ne za a gina ta me akan abin da yake ciki da sauran abin da yake ya wuce na baya, shi a gina shi a ciki. Wa amma idza zakaraha qabla zalika, in kuma ya tuna me ada fata bihi wa bima ba'dahu, in ya tuna kuma me zai dawo, kuma me zai ci gaba da abin da yake ciki, lannahu zakarahu fi mawdu'ihi falazimahu al-ityan biha. To ya tuna a lokacin, to dole ne ya kawo ta. Kaga me zai dawo shi kenan, ba abin da zai kama lau taraka sajadatan min ar-ruka, kamar mun dai bas sujada, to wannan kaga dole ne yayi ta. Al-akira na ƙarshe, fa zakara qabla as-salami, ya yi sujada ɗaya ne ya manta, to bai ma yi sallama ba sai ya tuna, to me yake akwai a kansa? Kawai zai wannan sujada ƙwaya ɗayan ci, zai kawo ta ne a lokacin, sau tana daga cikin rukuni. Fa innahu yati biha fi hali, zai kawo ta. Wa in alima ba'da salami, in kuma ya sani bayan sallama, fa huwa ka tarikin raka'atin kamila, to kamar wanda ya bar raka'a guda ce, saboda ita tana cikin rukuni a sallah, dole sujada biyu ne, in kai ɗaya kaga me bata yi ba, dole sai ka dawo ka kawo wannan abubuwan da yake ciki. Wannan shine abin da malamai suka faɗa akai in mutum yayi abin da yake ciki. Wa idza taraka raka'an rukunan falan ya'lam mawdu'aha bana ima amru ala fihi mastawa al ahwal, in kuma ya manta rukuni sai dawo ciki abin da yake ciki. Wannan shine dai dan kaɗan abin da yake maganganu da shi ma dai a cikin wannan littafin lokacin mun karanta ahkamu sujudi sahwi na Ibn Taymiyyah. To wannan ƙananan ƙananan abubuwa ne daban-daban wanda suke cikin sallah, wanda in ka ga wani yayi karkace a'a sallar ta ɓaci ko kuma wani abin da yake ciki, bai kai ayi musu da sauransu ba. Kuma yana daga cikin abin da inda ma an bar in ba a yi ba ma kwata-kwata da gangan ma sallar ba ta ɓaci ba. Wasu rukunai ne da ake ganin in mutum ya bar su, in ya ƙi yin sujudu sahwi shine za a ce sallar ta ɓaci. Ai manzo Allah dama ya ce targhiban li shaytan, za ka yi ne dan ka ba da haushi ma shaytan abin da ya shigo sallar ka ya bata ma abin da yake ciki. Allah ya rufa mana asiri. Sai mu koma babi. Mala ce babul jawazul jama'atu fi nafila was salati ala hasidin wa khamratin wa thawbin wa ghayriha min al tahirat. Babi da zai magana akan ya halatta ai sallar jam'i na nafila. Nafila ce amma ya jam'i. Kaga ashe in dai an dunkule a dunkule an ce ya halatta ai sallar jam'i na nafila, to baka da daman ka ce tahajjud da tarawihi bid'a ne. Baka da daman ka kawo wannan. In dai ya halatta ai jam'i nafila, jam'i a taru a zo a haɗu ai sallar jam'in kuma nafila ne, to ya halatta shi kowace sallah ma a yi ta nafila. Tunda ya tabbata kaga manzo Allah mun karanta a baya ai ya je gidan wani ya je ya yi masa nafila raka'a biyu. To kaga wannan me da ya je yi kuma nafila ce kuma da rana ne, amma manzo Allah ya je yi jam'i aka bi shi.
Ya je gidan su Anas ma yayi nafila raka'a biyu kuma an bi shi. To ashe kaga in dai wannan nafilar da mutum aka yi da rana ma aka bi su jami'i, min babu aula na daren ma ai jami'i. Tunda an yi jami'i da Abdullahi dan Abbas a gidan manzo Allah, manzo ya bi manzo Allah sallah har ya tsaya gefen hagu, manzo Allah ya dawo da shi gefen hannun me ya tsaya gefen hannun dama, manzo Allah ya dawo da shi ta baya ta gefen hannun hagu ɗinsa, ya zo ya tsaya da shi gefen dama maimakon yana gefen hagu. Duka wannan abin da yake ciki. Wassalatu ala hasirin, kuma ya halatta ayi sallah akan taburma, wa kamratin, da kuma dan wani dan ƙaramin dadduma haka da za a shimfiɗa, ko wani dan tsumma da za a shimfiɗa ayi, ya halatta. Wa saubin, da kuma riga, baka da abin da zaka yi sallah sai riganka, sai ka shimfiɗa kai sallah akai, ya halatta, ba matsala komai. Wa ghairiha, da sauransu, min at-tahirat, abin da yake mai tsarki. Duk wani abin da za a iya shimfiɗa shi ayi sallah akan sa, in dai mai tsarki ne, to ya halatta ayi sallah akan shi. Amma abin da bai da tsarki shine yanzu kaga buzu, kaga ana me, ana sallah da shi. Kaga duk abin da yake misali alade haramun a ci, mushen akuya haramun ne a ci. To amma manzo Allah ya ga an akuya ta mutu mushe, ya ce ina ma za ku cire fatan ta ku yi amfani da fata. Saboda ya halatta yanzu misali in fata ma baka sani ba, fatan da aka yi bel ko na riga ko wani abin da aka yi na alade ne ko na kare ne, ba ruwanka, saboda an riga an yi an jeme shi. Manzo Allah ce kulli ihabin dubiga faqad tahura, duk wani fatan da aka riga aka jeme ta, ta riga ta tsarkaka. Saboda haka bara ka ce mutum ya sa belt bai sani na kare ne aka yi ko na akuya ne ko na mene ko na duka wannan ba ruwanka. Shi dai me an riga an wanke shi, ya riga tafi, ya tsarkaka, ba da kalubalen komi akan abin da yake ciki. Wa an Maimuna radiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli wa ana hazinuhu wa ana ha'idun wa rubbama asaba thawbi idha sajada. Maimuna bintul Haris, mata daga manzon Allah, idan Allah su tabbata a gare take cewa manzon Allah ya kasance yana yin sallah a gidanta, kuma yana kusa da ita a sallar ma, yana kusa da ita a cikin ɗakinta, kuma tana da haila, tana haila. Wa rubbama asaba thawbuhu idza sajada, kai wani lokaci ma in manzon Allah yayi sujjada, rigan tufarsa da nata yana taba juna ma. Ƙarshe dai kenan, kaga dai ƙarshen ma abin da zaka gwada cewa me ba matsalar komai a ciki da sauransu, kuma tana da haila da sauransu. Ashe asali hailan ba a hannunta yake ko kuma ba a jikinta yake da sauransu ba, shine ke gwadawa abin da yake ciki. To ya halatta kaga me ayi sallah. Wa qalat wa kana yusalli ala kimari ala kamratin, ya kasance kan yi sallah da wani dan abu da ake shimfiɗawa haka, dan ƙaramin mabin shimfiɗi kamar da duma ko dan wani abin da za a shimfiɗa kamar dan ƙaramin taburma haka, ko taburma na kaba da ake amfani da shi. To kaman kaga dama taburma na kaba tunda ana amfani da shi, saƙa a saƙa da tankan dibino ko kuma da kaban, duk wannan abu ne da yake yana da tarihi, abubuwan da ake sallah ana shimfiɗi da shi da sauransu. Sannan kuma irin jemewa da ake mafata na rago tun da muke gani a nan ana yi, duk wannan abu ne da me yana da tarihi, ana yin sa tun a da jahiliya da sauran abubuwan da yake har zuwa yanzu musulunci da ake ciki da sauransu. Babi ma ce babun fadlus salati jama'ati wa intizaris sala, babi da zai magana akan falalan yin sallan jam'i da kuma jiran sallah bayan an yi sallah. Yanzu mun yi sallar magariba muna jiran isha'i, to wannan jiran da muke yin shin me ne, muna yana tafiya a banza ne ko kuma yaya? Shin sallan jam'i yaya falalarta da dai muke ta ji da sauransu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala salatul jama'a tazidu ala salatihi fi baitihi wa salatihi fi suqihi 25 daraja, fa inna ahadakum idha tawadda'a fa ahsana alwudu wa ata almasjid la yuridu illa as-salah lan yakhtu khatwatan illa rafa'a Allahu biha daraja wa hatta anhu khati'ah hatta yadkhul almasjid, وإذا دخل المسجد كان في صلاة ما كانت تحبسه وتصلي عليه الملائكة ما دام في مجلسه الذي يصلي فيه، اللهم اغفر لهم اللهم ارحمهم ما لن يحدث فيه. Wannan hadisi na Abu Huraira, idan Allah su tabbata gare shi. Abu Huraira sunansa Abdurrahman ibn Sakar ad-Dausi, abin da wasu malamai suka rajjaha, wasu suka ce Amr. To akalla ya kai saɓani sunan shi ya kai kashi 20 aka yi saɓani akan sunan shi. Amma dai abin da ya fi shine mai aka ce Abdurrahman ibn Sakhar ad-Daus. So alkunyansa ta tafiyar da asalin sunan shi. Akwai malamai suna da littafi da suka rubuta musamman akan wannan fannin, wanda alkunyan mutane ya tafiyar da asalin sunan mutane, suna nan daban-daban. Yanzu kaga kamar Abubakar, ai da yawa wasu ba san sunan shi ba.
Abubakar Siddiq sunan shi Abdullahi bin Uthman. Kowa ana ganin ana cewa Abubakar, Abubakar. Abdullahi bin Uthman asalin sunan shi. To duk irin wannan yana daga cikin abin da me sunan nake alkunyan su wasu sukan bai kan mantar da asalin sunan su, abin da yake ciki da sauransu. Yake cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya ce, salatul jama'a, sallar da zaka yi a cikin jam'i, tazidu ala salatihi fi baitihi, takan ƙara darajar da zaka samu sama da sallar da zaka yi a gida, wa salatihi fi suqihi, sama da sallar da zaka yi a kasuwa, 25 daraja, ya kai daraja 25. A kasuwa kai sallan a jam'i da komi, amma kuma ba kai darajar wanda ya salla masallacin anguwa ba. Saboda me yasa? Masallatan kasuwa da yawa ba a yin salloli duka guda biyar a cikin su. Ba kowane masallaci ne ake salloli biyar duka a cikin su. Kamar yanzu santarar kaga ba a yin sallan mangarba da isha'i a ciki da asubahi. Iya sallan da ake a zahar ne da la'asar. A kasuwanni wasu a garin nan akwai waɗanda me iya sallan azahar din mangarba da isha kaɗai ake, ba a yin asuba a cikin su. Kuma sallah a kasuwa yana da daga cikin hadisai da suka zo, manzo Allah ya ce abghadul biladi ala Allah aswaquha. Saboda kasuwa in ka je akwai mai cin halal, akwai mai cin haram, akwai riba a cikin ta, akwai halal a cikin ta. To shi yasa kuma arziki na cikin harkan kasuwa, kuma dole ne ai an yi. To amma kuma ya za a yi? Sai a kiyaye abin da yake na daidai a ciki da sauransu. Yanzu dai kaga liman a kasuwa bare irin sallar da ake misali a masallacin Gwalla gaba. In ka gani sallah a can za a yi minti 20 azhar. To kaga duk wanda zai gaje a kasuwa yanzu ka ja liman ya ja sallah minti 20, ya kake gani? Za su zanna? Ai wannan masallacin ba za ka gana cika ba. Yau to ana ganin kawai yanzu ne a yi wuf a sallah. In ya daɗe minti 10, limamin da yake daɗewa minti 10 ma a sallah ba za su bi shi sallah ba, ba kowa zai bi shi ba. An fi so wanda zai ɗan yi minti 7, in ya daɗe minti 8 sai ya ce a wannan na daɗewa a sallah, haka ma ya amfana. To duk wannan na daga cikin ƙalubale da ke harkan kasuwanni inda take kowa ana ujila ne. Wani ma ba zai yi sallar ba ya ga dama. Wani kuma sai ya ga yana bin sallan a inda yake a bakin kayan shi. A haka ma wani zo ya dan buga masa haka, ce masa ya dan jira shi, ya dan buga cinya haka, ce ya dan jira shi kawai. Wallahi abin da zai baka mamaki haka ne, ka je kasuwa za ga inda suke haka. Wani za ga na yi na dan harara ma, na magana da wayo a sallah. Kaga duka sallar sai a hankali, sallar ba a bata nutsuwa ba da sauransu. To tana daga cikin abin da mai darajar ta bai kai na wanda ya sallah a masallacin anguwa ba. Fa inna ahadakum idza tawadda'a, manzo Allah ce saboda kaga ya kasuwa kawai raka alwala ne a bakin shagon ka ko kuma bakin masallaci kai saka masallaci. To ga ƙarin falala, fa inna ahadakum, manzo Allah in ɗayan ku idza tawadda'a yayi alwala fa ahsana, yayi kyautata cikin alwalan, yayi da ya dace. Wasu malamai suka ce yayi uku uku maimakon bibbiyu ko ɗaɗɗaya. Wa atal masjida, ya je masallaci, la yuridu illa sala, ba abin da ya fito da shi ga gida sai sallah. Lan yaqtu qatwatan, ba wani taku taku da zai yi ƙwaya ɗaya face bi illa rafa Allahu biha daraja, face Allah ya ɗaukaka masa darajarsa. Wa hattat anhu bihi qati'a, sai Allah ya goge masa da kafan hagun zunubi. Ai kafan dama a rubuta ma daraja lada, kafan hagun a rubuta ma an goge ma zunubinka. Kuma tun da ka fito gida sallah ake rubuta maka ke har ka je masallaci, hatta ya dukul masjid, har ya shiga masallaci. Wa idza dakala al masjid, in ya shiga masallaci makana fi salati, yana cikin sallah ne. Ma kanat tahbisuhu, muddin sallan nan ita take jirarsa, yake jira. Wa tusalli alaihi al mala'ika, kuma mala'iku suna masa salati, ma dama fi musallahu alladhi yusalli fihi, muddin yana wajen da yi sallah. Suna cewa Allahumma ghafir lahu, Allah ka masa rahama, Allahumma ka masa gafara, Allahumma rahamu, ya Allah ka masa rahama, ma lan yuhdis fihi, muddin alolarsa bata kare ba. In dai alolarsa bata kare ba. To yanzu kalubalen yinda ake cewa ma tahbisuhu ay fi makanihi allazi salla fi, in kai sallan mangariba ko isha ko wani sallah, ana idan da sallah za ga wani ya tashi ya koma baya. To ba a so irin wannan. Aƙalla ka zanna a yin da kake, duk tasbihan da zaka yi ka gama yi abin da zaka yi a wannan wajen. Shine me ka samu ladan a yin da kake, ma dama fi musallahu alladhi salla fihi, muddin yana yin da yayi sallah. Wasu malamai suka ce to dole fa bai bar wajen da yayi sallah ba ya koma wani waje, yana zanna inda yake ne. Wasu suka ce a in dai bai bar masallacin ba, yana cikin masallaci, to ana rubuta masa wannan.
Ko yana harabar masallacin sallah yake jira, to ana rubuta masa wannan ladan. Amma dai bayani ma faɗi ya fi gaskiya, ka gane cewa me ana idar da sallah ba a so mutum ya bar wajen da yake zanne. Ko liman da kake gani yake juyowa ya kalli mutane, wannan shine sunnar manzo Allah. Ba sunnar manzo Allah ba ne ka idar da sallah kuma liman ka ci gaba da kallon inda kake. Malamai suna ganin kamar ma girman kai ne kai, saboda ka raina mutane, ba za ka juyo ba. Ko ka juya ka fuskanci gefen, ka kalli gefen hannun kudu, ko ka juyo ka fuskanto mutane ka kalle su. Manzo Allah haka yake a sallah. Manzo Allah baya idar da sallah kuma ya zanna ya ci gaba, sai dai illa sallan mangariba da asubahi zai la ilaha illallah wa la sharika lahu mulku wa hamdu ala kulli shay'in qadir so 10 tukunna sai ya juyo. In da ka juya ma fa akwai addu'ar da ake. A liman din man zai juya zai ce Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka, haka zai faɗa. Ba wai kawai zai yi sallah zai juya ba ne kawai, sai yayi addu'a ciki. Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka. Kashi wannan abin cajin sai ya kai. To wannan na daga cikin abubuwan da ke gwada mana cewan dole akwai abubuwan da yana daga cikin ka'idodi ne a sallah mutum ya kamata ya kula da su, da sauran abubuwan da yake ciki na sallah da mutum zai fa'idantu da abin da yake ciki. Kaga dai mala'iku suna cewa Allah ka gafarta ma, Allah ya ma rahama. To ai kaga babu abin da yafi wannan daraja, muddin alolanka bai karye ba. To kana da dama alolanka na karyewa kuma ka fita ka je ka dora alola ka dawo ka zanna, saboda kar wannan me ladan ya wuce ka. Sannan kuma in kana da yaƙini alolanka tana nan, ba dole sai ka sake alola ba, alolanka tana nan, baka da matsalar komai. Malai ce babu fadlu kasiratul khuta ila al masajid, babi da zai gwada falalan yawan tafiya da mutum zai yi daga gida zuwa masallatai na yin sallah. Wa an Abi Musa radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam a'zamu an-nasu ajran fi as-salati ab'aduhum fa ab'aduhum man sha'a والذي ينتظر الصلاة حتى يصليها مع الإمام أعظم أجرا من الذين يصلون ثم ينام. Wannan hadisi daga Abdullahi bin Qais al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari, yake cewa manzo Allah burka su tabbata gare shi ya ce wanda yafi kowa daraja da samun lada a cikin sallah abaduhum, wanda yafi kowa nisa da masallaci, fa abaduhum, wanda yafi nisa. Yanzu wanda yake zuwa masallacin nan da kafa daga gidansa, wanda yafi kowa nisa da masallacin nan yafi kowa samun ladan tahowa da zai, saboda tahowa da zai aika ga da yawa tafiyarsa kuma bayan wanda yake kusa, to sallar shi ladarsa ta fi lada, ta fi yawa. Manzala ce wallazi yantaziru sala, wanda yake jiran sallah kuma ta yusalliha ma al Imam, yayi sallah tare da liman, a'zamu ajran min alladhina yusalluna thumma yanam, shi kuma yafi daraja da falala sama da wanda zai yi sallah kuma ya je bacci kamar nan ya dawo ya zo ya ci gaba da sallah. Wani zai yi sallah sai ya je ya kwanta ya bacci, daga baya ya dawo kuma ba yi sallah da shi. A'a, to wannan bai kai ladan wanda yake zanne a masallaci ya zanna har ya jira lokacin sallah ya da sauransu ba, saboda shi ai ya jira. Kuma mun karanta baya ai mala'iku suna cewa me? Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu. To wannan kawai ya ishe ka daraja. Mala'iku a sa suna ma wannan roƙon, kaga ai babu abin da yafi wannan. Shi yasa kaga mafi girman abin da mutum zai fa'idantu da shi a rayuwarsa aƙalla ya dinga damuwa da ibada. Ibadan nan tana da daraja sosai a rayuwarka. Baka da abin da zai fi ma wallahi wani lokaci inda za a tambayi wanda yake kabari, inda za a tambayi wanda yake kabari a ce yanzu ya zo duniya me yake so ya faɗa kaɗai, wallahi zai so ya dawo duniya ce subhanallah kaɗai ya fi masa duniya da abin da ke cikinta ya koma. Saboda subhanallah ɗin kaɗai ta fi duniyan da abin da ke cikinta girma. Saboda ka ce me tsarki ya tabbata wa Allah, kaman ka ce la ilaha illallah ne. Bambancin su kawai wancan la ilaha illallah ne, wannan kuma ka ce subhanallah. La ilaha illallah babu motar gaskiya sai Allah. Subhanallah tsarki ya tabbata wa Allah da duk wani wanda ake haɗa shi da shi. To mutum zai iya dawowa duniya inda zai samu dama ya zo ya faɗi wannan kalmar kaɗai ya koma, to tafi masa abin da yake cikin duniya da abin da ke cikin. Ka gane abin da yake girma da abin da yake ciki. To mala'iku suna roƙa ma gafara, suna roƙa ma rahama. Kaga abu ne mai girma sosai a ciki. Malai ce babul mashi ila salati tamhi bihi alqataya wa tarfa'u bihi darajat. Babi da zai bayani akan tahowa zuwa masallaci tana daga cikin abin da ke goge kurakurai kuma tana daga daraja. Duk da kaga hadisan ne zai ci gaba da kawo mana. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu: ara'aita law anna naharan bi babi ahadikum Yagtasilu fihi kulli yawmin 50, ma taquluna dhalika yabqa min darnihi? Qalu la yabqa min darnihi shay'a. فقالوا فذلكم مثل الصلوات الخمس يمحو الله به الخطايا. Wannan hadisi na Abu Huraira, idan Allah su tabbata gare shi, yake cewa ai ya ji manzon Allah yana cewa ku bani labari in ɗayan ku a ce akwai wani kogi a ƙofar gidansa, ruwa ne a ƙofar gidansa kullum, wannan kogin me yagtasilu fihi kullu yawmin 50 marra, kullum mutum zai yi wanka so 5 ko ba sabulu, kullum zai wanka so 5, zai shiga wannan ruwan ya fita. Ma taqulu zalika yabqa min darni, shin kana ga datti zai zanna jikin shi? Akwai dattin da zai zanna jikinsa? Kaga ai babu. To manzo Allah ce qalu la yabqa min darni shi, sai sahabbai suka ce eh, babu dattin da zai tsaya jikinsa ya manzo Allah. Sai manzo Allah ce fa zalikum mislu salawatil khams, wannan su ne irin salloli biyar, kwatankwacin salloli biyar. Yamhu Allahu bihi al-khataya, Allah yana tafiyar da kurakurai. Wasu malamai suka ce ƙananan zunubai ake magana banda manya manya, saboda Allah ya ce in tajtanibu khaba'ira ma tanhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum madkhalan karima. Wasu suka ce a'a, kawai yana daga cikin abin da me Allah ne ya ga dama abin da zai ciki. Waja'alahu manqulan kalmasi, amma me duka yana daga cikin dai abin da malamai suka faɗa cewa in mutum ya kula da abin da yake sallah, to lallai Allah zai kiyaye shi daga munanan abubuwa. Inna salata tanha anil fashai wal munkar, saboda sallah tana hana munanan abubuwa da abin da yake munana da ke manya manyan sako. Muddin mutum na sallah na kulawa da ita, in Allah ya yi, Allah zai tsallakar da shi, zai shiga gidan aljanna. Ko na shan giya na zina, in dai ya mutu baya haɗa Allah da wani, zai shiga gidan aljanna. Walau a farkon lokaci, walau daga baya, amma zai shiga gidan aljanna. Amma wanda ya mutu ko na sallah na azumi na komi, ina haɗa Allah da wani, to ba zai shiga aljanna ba. Saboda Allah ne ya alƙawari, inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ma duna zalika shan giya na ciki, ma duna zalika zina na ciki. Amma dai manzo Allah ya faɗa mummunan abu ne mutum yayi, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina baya zina lokacin da yake yana da imani. La yashrabu al-kamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Mai shan giya baya da imani lokacin da yake shanta, sai an cire masa imani. To kaga in ya mutu a wannan lokacin ya zai ci? Shine bala'in fa. Mutane ba su san a ina da su iya mutuwa ba, akan meye ne ba. Yanzu kwanan nan ake gwada wata yarinya wa TikTok ne ta mutu, kuma ita kullum za ta sa ne a TikTok ɗinta rawa da rawa take kawai da abin da ta ga dama, ta sa kayan da ta ga dama, ta yi rawa ta saka a TikTok, saboda tana samun kuɗi da shi. To yanzu ta zo ta je wajen gala tana rawa ta mutu a can. To don Allah ya za a yi da wannan rana? Amma ba za ka ce yar wuta ba ne, tunda tana da imani, in dai tana sallah tana ibada, to ba za ka ce yar wuta ba ne. Saboda sabon da take yi ba za ka ce mata yar wuta ba ne karara, amma mummunan abu ne, mummunan abu ne. Ba za ka zo ka ce mutum abu karara kawai ya fita a musulunci ba, sai in yayi abin da yake kafirci kuma an tabbatar masa kafircin da sauransu. Shi fita a musulunci abu ne mai girma, ka cire mutum a musulunci abu ne mai girma sosai, kuma ba a yanke tsammanin rahaman Allah ma wani. Dan mutum ya mutu na sabo, in dai na sallah, ba za a yanke masa tsammani ba, shine kawai. Amma dai kaga lokacin da ka sa abu a social media, kaman ka ce to abin da ke ranka ne ka faɗa. So amma fa ko ba jima ko ba daɗe za a dawo ma da shi. Haka kuma in kake ganin in yayi shekara ai za su ma reply ɗin abubuwan da ka saka ba da sauransu. To wannan abin da suke ma suna gwada ma kamar sun kwaikwayi cewa me in ka je fa kiyama abin da ka sa ɗin nan in mummuna ne ma za ka gan shi, in ma kyakkyawa ne za ka gan shi. Shine fa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. To wannan kawai in ka ɗauka haka, to kaman wannan shine. To sai ka kiyaye me za ka yi posting, me za ka tura, me za ka sa, sai saboda me? Dan yau da goben ka ya zama kyakkyawa ne. Kar ka mutu a bi page ɗinka sai a ga munanan abubuwa. Ka ɓuya ka yi tsakaninka da Ubangiji, to amma mutane daga baya za su gani. To kar ka zama irin wannan, kai ƙoƙari ka kiyaye abin da za ka sa a ciki. Allah ya rufa mana asiri. To Allah ya ce me? Manzo Allah ya ce za a wanke ma zunubanka, zai zama yau da gobe babu su. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala Man gada ila almasjid wa raha a'adda Allahu lahu nuzula min aljannati kullama gada aw rah. Manzo Allah yake cewa daga Abu Hurairah, dan Allah su tabbata gare shi, ce manzon Allah ya ce wanda ya tafi zuwa ga masallaci yayi sammako, yayi gaggawan zuwa za a yi sallah, ka zo da wuri kai gaggawa, ko kuma ka ce da asusuba durdur ka taho zuwa sallah, waraha kuma ka taho da kafa, a'adda Allahu lahu nuzulan, ai Allah zai baka makanan yanzilu lahu, wadda wani matsayi ne zaka samu wadda zaka sauka a kansa, min aljanna, a gidan aljanna. Wa qad taskunu zina kan amqiwami, zai zama gidan akwai ado da sauransu. Allah ya ce kullu ma gada aw raha, kowane sammakon da kai da kuma mai tahowar da kai, aljannatan za a baka da yawa, gidan za a baka su da yawa kullum, duk wanda kai Ubangiji zai baka, Ubangiji ba zai ma ruwa, amma ka yi ƙoƙari ka bauta masa, shikenan ka tsira a nan duniya da lahira. Allah ka sa muna ciki. Malai ce babu man ahaqqu bil imama, babi da zai magana akan waye fi cancantan yayi limanci, waye cancanci yayi limanci, waye bai cancanta yayi limanci ba, shine babin da malam zai kawo mana. Wa an Malik ibn al-Huwairis radiyallahu anhu qala ataitu an-nabi sallama fi nafarin min qaumi فأقمنا عنده 20 ليلة وكان رهيما رفيقا، فلما رأى شوقنا إلى أهلينا قال ارجعوا فكونوا فيهم وألمهم وسلوا، فإذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم وليؤمكم أكبركم. Wannan hadisi daga Malik ibn Huwairis, idan Allah su tabbata gare shi. Malik ibn Huwairis sun taho shi da ƴan abokan mutanen garinsu da sauran, suka zo suka zanna wajen manzo Allah a garin Madina. Me ya kawo su? Su zo su koyi addini dan su je su kai garinsu. Suka zo suka zanna manzon Allah wajen manzon Allah. Ataina ce min nafarin min qaumi, daga mutanenmu. Fa aqamna indahu 20 laila, muka zanna wajen sa kwana 20. Kaga wanda ya zanna da kwana 20 da manzo Allah, ai kaga dole ya koyi ilimi abubuwa. Yace da muka zanna a ciki muka gama muka koyi ilimin da sauransu, sai manzo Allah ya lura cewa fa wa kana rahiman, manzo Allah ya kasance mai tausayi ne, mai jin kai ne, rafiqan kuma ba mai tsanani ba ne shi. Manzo Allah mai tausayawa ne, manzo Allah mai sauƙi ne, manzo Allah ba a shiga wahala in an zo wajen shi. Manzo Allah shi abin da ya zo da shi ba wahala a ciki. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To manzo Allah shi Allah ya turo shi rahama ne wa bayi. Saboda haka ba za ka taba ganin wahala a cikin addini ba in dai na manzon Allah ne, babu wahala a cikin shi. Ba wani abin da za a ce in ka bar shi za ka biya bashi dole, sai abin da Allah ya faranta ma. Amma ba zai wani ya fallanta ma wani abu kuma ya zo ya ce ma wai wannan abin kai ma in baka yi shi ba sai ka biya bashinsa, kuma ka yadda cewa addini ne, wannan ba zai taɓa yiwa ba. Ba Allah ne wajabta ba, ba manzansa ba. To wannan a'a, wannan sai dai wani addinin daban aka kawo wanda ba musulunci ba. Yake cewa falamma ra'a shauqana ila ahlina, manzo Allah ya da ya lura cewa mun kwadaitu mu koma zuwa gidajenmu, qala sai manzo Allah ya ce irji'u ila irji'u, ku koma gidajenku, fakunu fihim, ku kasance a cikin mutanenku, wa allimuhum, kuma ku koyar da su ilimin da ku koya, wa sallu, ku yi musu sallah, fa idza hadaratis sala, in lokacin sallah yayi, falyu'adhdhin lakum, ɗayanku ya kira muku sallah, ɗayanku ya muku kiran sallah, wa la ummakum akbarukum, ɗayanku na ciki wanda ya fi ku girma da shekaru shi yayi limanci. Wannan na gwada girmamawa da kuma abin da yake ciki da sauransu. Sai dai in shi babban bai da karatu to sai a magana wani daban. To wannan hadisin, ƙarƙashin wannan hadisin Malik ibn Huwairis na daga cikin wanda suka rawaito siffar sallar manzon Allah. Haka kawai lokaci ba lokacin sallah ba ma zai zo masallaci ya ce to jama'a ku zo in koya muku inda manzon Allah ya mana sallah. Sai a kawo abu alola ya alola kawai zo ya ce to ku zo in muku sallah inda manzon Allah ya yi mana sallah ku gani, sai ya yi sallah wa mutane. An samu najasatul istira. Lokacin da ya zo manzon Allah ya tsufa ne ya fara jasatul istira. Wanda suke cewa manzon Allah ya tsufa ne ya fara yi. To ko manzon Allah ya tsufa ne yayi, ai dai ya zama addini. Ba ce haramun ba ne, wanda yi zai samu lada, wanda bai ba kuma ba zai samu ladan ba. Ba a ce dole sai ka yi ba fa a sallah. Amma dai hadisai sun tabbatar da cewa manzon Allah na jasatul istira a sallah. Hadisai sun tabbatar da manzon Allah na ɗora hannu a ƙirji. Babu hadisi ko ƙwaya ɗaya ko na ƙarya ne wanda ya ce manzon Allah ya sallah hannu a sake.
Babu shi. In ka ce hadisin Abu Humaid Sa'adi shi yafi kowa iya sallah ya rawaito, ai ba a ce ya ɗora hannu a ƙirji ba, ba a ce ya yi jalsatul istira ba, sai mu ce mun ji mun yarda. Na taɓa bin hanyar hadisin, duk hanyoyin hadisin babu yinda aka yi magana akan tahiya a ciki, sai dai an gwada zaman me zaman tahiya, amma babu tahiya a cikinta. Sai a ce sallah babu tahiya. Akwai inda ya ce ruwaya ɗaya ce ta zo cewa me in da ka zo sallan ka kyautata alola. Akwai inda aka yi magana alola ma a cikin hadisin. Amma wanda suke cewa ma akwai mai babu ɗora hannu a ƙirji suke kawo hadisin, ban taɓa jin sa ya kawo magana akan me akwai ɗora hannu akwai mai alola a ciki ba, saboda bai taɓa karanta ruwaya ba. Shi hadisi baka fahimtar sa sai ka tattaro hanyoyinsa daban-daban. Yanzu kaga wannan hadisin ai iya muttafaqa alayhi kai ya kawo, amma in ka bi sauran hanya hadisin ya gwada inda yake jasatul istiraha, kuma ya gwada wasu abubuwa a sallah da ake yi. Har manzo Allah ya ce ku karanta wanda yafi ku karatu, wanda yafi ku kaza, wanda yafi ku kaza. Manzo Allah ya kawo sharuɗan da me zai so a yi. Wane in kun zo duka ƙira'a da dai kuka iya, to wanda yafi sanin kaza yayi, wanda yafi kaza yayi. Haka manzo Allah ya faffada musu a ciki. To kaga ba za ka zo ka ce za ka kore abu mujarradin kawai don bai zo mutawatiri ba. Ce ai wannan ahad ne, saboda haka ba za mu yi amfani da ahad ba, kaza da kaza ne. Ai wannan bai da asali. Shi abu in ya tabbata manzo Allah yayi, ba a duba malam wani a ƙaryata magana. A'a, sai a ce eh malam wani a inda ya fahimci abun kaza ne, shikenan ka huta. Amma dan aikin wani ba zai sa a goge hadisin manzon Allah a ce ba za a yi ba. In an samu Imam Malik ya taɓa sallah hannu a sake, eh ya yi. Saboda me yasa ai? Saboda kawai in ma yayi sallan haka yana gwada cewa ya halatta in kai sallah a tsaye a hannunka a sake, sallar ka ta yi. Wani abin da zai baku mamaki wallahi ko har a cikin Bible ya zo cewa in sallah za a yi a ɗora hannu akan ƙirji daidai kan zuciya yana sa mutum ya samu nutsuwa a sallah da sauransu. Har a cikin Bible da aka yi maganar sallah an kawo ɗora hannu a ƙirji. Yana ga cikin hadisan da suka zo suka gwada cewa me ɗabi'a ne na annabawa duka suna yin ɗora hannu a ƙirji kuma suna gaggauta shan ruwa a azumi, suna jinkirta buɗe baki, ai suna jinkirta suhur. Wannan ɗabi'a ne na annabawa duka. Hatta Sheikh Ibrahim Inyass cikin littafin Saraful Malam ya kawo wannan magana. Shi ma ya ɗora ya kawo cewa me duka hadisai da suka zo manzo Allah hannu a ƙirji ya ɗora. Wannan abu ne ba abin da zai saɓanin da hada ya zo a bid'antar da mutum ko a cire shi a addini ba. A'a, kawai in mutum ya yi sunna ce ta manzo Allah zai samu lada. Yasatul istira in kai zaka samu lada, amma kai ba ma ba, tunda ya zo hadisi manzo Allah ya yi shikenan magana ya kare. Malai ce babul istihbabil qunut fi jami'is salawati idza nazalat bil muslimina nadhilatan. Babi da an so a dinga yin alqunutu a cikin sallah. A kowane sallah in wani abu ya sauka wa musulmai, wani fitina ta bijiro, wani masifa ya zo da sauransu. Har yanzu mutane daga cewa wai ana ganin wai ana zargin malamai cewa me yasa ba za su yi alkunutu ba yanzu tsananin da ake ciki da sauransu. Ko ba ku san me ya tsanani ko me ne za a yi alkunutu? Mutane kawai suna ganin malamai suna da'awa suna karantarwa kawai me mujarradin su abin da kwakwalwarsu ta sawwara shi kawai za a yi. Ya ce a ai malamai su ne matsalan ƙasan. Malamai su suke da akwai wani malami ƙwaya ɗaya da aka ce masa shi sanata ne ko kuma shi gwamna ne? Babu. Shi kansa malamin akwai maganar da in ya faɗa ba zai sha ba, rayuwarsa tana cikin ƙalubale. To ashe kaga ba zai zo me wala tulqu bi aydikum ila tahluka ya karanta wannan ayan kuma sai ya zo ya faɗi maganar da zai jefa cikin damuwa. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum. Shikenan misali yanzu ni ban kai komai komai sai yanzu in faɗa abin da na ga dama akan shugabanni, duk abin da na ga mun faɗa sai a je a ajiye. To wannan karatun da muke zuwa muke wa zai zo yi? In aka yi sati 2 ko 3 ba a yi ba kwata kwata ma, misali sati 2 in aka yi ba a yi ba, shin dan amfana da ake da ni, ni ma in amfana, in je in karanto in amfana, in amfanar da mutane, to ina yake? Me fiƙihun cikin sa? Manzala lokacin da yake garin Makka kawai ya ce a fito ko a fanjama ne kawai a yi, ai bai haka ba. Sai da aka zo garin Madina, Madinan ma da aka zo sai daga baya tukunna aka zo aka fara halatta yaƙi.
Tukunna ma fa. Kuma duk yaƙuƙuwan da manzo Allah ya babu yaƙi ƙwaya ɗaya da shi ya je tsokana abu. Tsokanarsa aka yi. To duka wannan mutane ba su san fiƙihun rayuwa ba. Malamai sun karanta tarihin magabata, sun ga yadda aka tafi, sun ga yadda abubuwa yake tafiya da komi. To mujarradin kawai kwakwalwarka kai ta buga, sai ka zo ka ce malamai su fito su faɗi magana kawai akan shugabanni, su faɗi abin da suka ga dama, ko kuma su yi musu addu'an tsinuwa, su tsine musu. Kai baka san me karatu ba. Ka haƙura, in da ka faɗi alheri ka faɗa, in ba za ka iya ba kai shiru. Haka manzo Allah ya faɗa. Babu abin da ya fi ƙarfin addu'a wallahi. Duk wani abin da aka sa gaba babu abin da ya fi ƙarfin Allah wallahi. Muka koma zuwa ga Allah zai wuce. Allah ya mana sauƙi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina yarfa'u ra'sahu yaqulu sami'a Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu yad'u lirrijal fayusammihim bi asma'ihim fayaqulu Allahumma anjiz Walidata bin al-Walid wa Salmata bin Hisham wa Ayyash bin Abi Rabi والمستضعفين من المؤمنين اللهم اشدد وطنك على مدر وجعلهم عليهم سنين كسن يوسف وأهل المشرق يومئذ من المدر مخالفين له. Wannan hadisi na Abu Huraira idan Allah su tabbata gare shi yake cewa manzo Allah barka su tabbata gare shi ya ce ya kasance manzo Allah wa kana Rasul sallama ai ya kasance ya dawo mahida yarfa'u ra'sahu yaqulu, lokacin da ya dago daga kansa a sallah yakan ce sami Allahu liman hamida, lallai shi wanda ake gode masa yaji mai kiran sannan da ya gode masa yaji. Rabbana Ubangijinmu walaka gare ka alhamdu dukkan godiya. Yad'u rijal, manzo Allah yana addu'a wa wasu mutane fa yusammihim bi asma'ihim, yana faɗan sunan nakin su, yana musu addu'an Allah ya cire su cikin ƙalubale. Fa yaqulu yana cewa Allahumma anjiz Walid bin al-Walid, ya Allah ka tseratar da Walid bin dan Walid, Allah ka tseratar da shi cikin yana garin Makka an kulle shi, an hana shi hijira. Wa Salmatu bin Hisham, duk suna nan an daure su. Wa Ayyash bin Abi Rabi, duka wayannan suna nan a garin Makka an hana su hijira, an hana su inda za su. Manzo Allah ce wal mustada'afina min al mu'minin, da kuma masu rauni cikin su Abdullahi dan Abbas da sauran su yara suna nan a garin Makka an hana su. Shi yasa har Allah ya ce mi wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustada'afina min ar-rijali wal mu'minin, me har me wan nisa'i wal wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Allah ya faɗi wannan magana akai. Ana gwada me raunin da suke ciki da sauransu. Manzo Allah na addu'a yana cewa me Allahumma shidid watanika ala Mudar, ya Allah ka sa tsanani da azaba mami magarin Mudar. Lokacin kuma suna mai sun saba manzo Allah, ba su musulunci. Waja'alhum alaihim sinina kasni Yusuf, ya Allah ka jarabe su da yunwa irin yunwan da aka faru ya faru lokacin Annabi Yusuf. Shekaru da Annabi Yusuf din aka ba da labari ya ba aka yi mafarki, summa ya'ti min ba'di zalika amun fihi yughasu an-nasu fihi ya'thuru. To sannan wannan shekaru manzo Allah ya ce Allah ka jarabe su da wannan yunwa irin yunwan da aka yi ma lokacin mutanen Annabi Yusuf. Kaga ai ƙalubale ne. Kaga dai akwai ƙalubale. Wa ahlul mashriqi yawma idhin Mudar mukhalifina la, kuma mutanen mashriqi lokacin sun saba manzo Allah, su ba su tare da kan musulunci. Kaga duk wannan manzo Allah na gwada mana cewa ya musu addu'an Allah ne ya halaka su, ya musu abubuwan da yake ciki da sauransu. Wannan manzo Allah yayi ne lokacin da suke cikin wannan kalubalen da sauransu. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qumtu an-nabi qanata an-nabi sallallahu alaihi wasallam shahran yad'u ala ra'alin wa ra'alin wa Zakwan. Wannan hadisi na Anas dan Malik yake cewa manzo Allah buka su tabbata gare shi ya kasance yayi alqunutu wata guda yana addu'a mai kabilar Ra'al, wasu kabila ne su sun cutar da musulunci, manzo Allah yana musu addu'a ai wa Zakwan da kuma kabilan Zakwan, kabilatan min Salim lamma qutila alqurra, lokacin da suka kashe makaranta alqur'ani, zuwa suka yi suka ce sun musulunta, a ba su wadda za su koyar da su alqur'ani. Aka ɗebi mutane makaranta alqur'ani guda 10 ne ko 10 ko 20 ne, kusan guda ko 60 ne, aka ɗeba aka ba su, suka tafi da su. Sai da suka tafi sai suka ce ai ƙarya dama muka yi, mu ba musulunta muka yi ba, mun zo ne mu ɗan rage abu. Ko suka kashe su duka. A cikinsu akwai wanda aka samu ba a kashe, da kashe shi ma aka ce kai kai kai, Wannan ai shi ya kashe min uba ma lokacin da aka yi yaƙin Badar, shi ya kashe kaza, saboda haka ku bar mu ni da shi, ni ne zan gama da shi. Aka kawo shi, suka zo ya hau dutse, suka sa igiya suka bi, suka sa igiya suka jawo shi. Aka zo aka dinga yankan naman jikinsa, suka kashe shi kaca-kaca, suka masa da wuka, suka rarraɗe jikinsa. To amma daga baya shine manzo Allah ke wannan addu'a, ya dinga musu addu'a a lokacin wata guda aka yi. Saboda kaga a ce an kashe mutane makaranta Qur'ani a wannan lokacin, ai ga da yawa. Ko yanzu mu da muke da yawa makaranta Qur'ani, a ce an kashe makaranta Qur'ani guda 10, ai kaga ai ba ƙaramin asara aka wa al'umma ba. Shine. Wa an Anas bin Malik an Asim qala sa'altu Anas radiyallahu anhu an al-qunut fa qala qabla ar-ruku'i fa qultu inna fulanan yaz'umu annaka qulta ba'da ar-ruku' فقال كذبت. ثم حدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كانت شهرا بعد الركوع يدعو على أحياء من بني سالم. قال بأست 40 من أو 70 يشك فيه من القراء إلى أناس من المشركين، فأعرض لهم هؤلاء فقتلوهم، وكان بينه وبين النبي صلى الله عليه وسلم أحدا، فما رأيته وجاء على أحد من وجه عليه. وانا حديثي أنس بن مالك إن الله استبتع غريش yake cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi, an tambayi Asim ibn Abi Asim ibn Ahwal ko kuma Asim ibn Abi Najud al-Kufi cikin makaranta Al-Qur'ani, yake cewa ya tambayi Anas dan Malik akan al-qunutu. Manzo Allah shin ya al-qunutu yayi kamun ruku'u ne ko kuma bayan an yi ruku'u? Yace lalle wani da ke rai cewa ya faɗi wannan magana yayi ƙarya. Ƙarya a nan ba yana nufin cewan ƙarya da ake nufi, a'a, ana nufin cewa ai yayi kuskure. Su a wajen Larabawa suka ce kadhaba fulani, suna nufin kuskure, ba irin ƙarya mu da ake ƙaryatawa ne. Su suna nufin kuskure. Yake cewa manzo Allah yayi alqunutu, fa qala, ya ce kadhaba, ai yayi ƙarya, yana nufin kuskure yayi abin da ya faɗa. Yace lalle manzon Allah duka su tabbata gare shi yayi wata guda yana alqunutu wa mutanen kabilan da suke yankin Salim, su ne me Zakwan da Ra'il. Manzo Allah me sun zo sun ce manzo Allah sun musulunta, ya ɗebi mutum 40 ko kuma mutum 70, kamar yadda na faɗa muku, mutum 40 ko 70, shakka ne na marwayacin hadisin. Makaranta alqur'ani suka tafi da su, suka ce sun musulunta, suka je duka suka kashe su. Fa arada lahum li haula'i fa qatalu, duka suka kashe su. A ga da yawa a lokacin musulman maya suke yawa, a ɗebi mutum 40 ko 70 a kashe su duka, kaga ai aiki ne ja. Manzo Allah aka je aka kashe wayannan. Anas ya ce wa kana bainahu wa bainan nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma tsakanin su da manzo Allah akwai alƙawari. Yace ban taba ganin manzon Allah ya gwada bacin ransa da fushi akan kamar irin wannan lokacin ba. Manzo Allah shine musu alƙunutu wata guda yana addu'a. Ka gane har gobe Yahudu da Nasara ba za su taba barin musulunci ya zanna lafiya ba. Yahudu ɗaya in ya zanna Najeriya zai iya halaka Najeriya dukanta. Su haka sharrin su.
Malam, da Allah ya la'anci su ta harshen Annabi Dawud Isa iyalansa.
Ni annabawa da to wayannan Yahudu ɗaya a Najeriya wallahi zai iya halaka Najeriya. Kwaya ɗaya in ya sauka ya zanna Najeriya aka ba shi dama wallahi ya halaka Najeriya. Saboda Yahudu shi a wajensa sharrinsa zai iya in za a halaka mutanen Najeriya duka ya samu biyan bukatarsa wallahi zai yadda. Shi ba ruwansa. Duk wannan abin da kake ga ake kakaba ma ƙasashen Afirka da sauransu akan mene? Kan Yahudu. Shi fa Yahudu ya yarda shi ya mallaki makamin nukiliya, amma bai yarda kowa ya mallaka ba duk duniya sai shi ɗaya. Shi fa Yahudu in ya kashe mutane ba kotun da za a kai shi a masa hukunci ya kashe mutane. Amma kai za ka kama ɗan ta'adda a ƙasanka, ga su nan fa ‘yan ta'adda ne da komi, ka yanke musu hukunci, sai Yahudu yana can wani ƙasa ce a ba kai saka kashe su ba, ai su ma suna da haƙƙi. Yahudu dai ba wanda suka kagare suka hana ku noma, suka hana ku zaman lafiya da komi, sai ce shi zai je jejin ya musu magani, ya kai musu magani da komi, wasu ma suna da ƴan ƙasa ne, suna da haƙƙi a kula da su. In ba Yahudu ba waye da wannan iskanci? Shi Yahudu dai iya zuwa ya zo ya ce zai ba ku maganin rigakafi da komi, duk illar da zai samu ku ba ruwan shi, shi zai zo ya kawo wannan cututtukan ya raba muku. Amma me yasa ba za a ce An sa doka kowa ya sa ɗansa a makaranta ba, kuma makarantar na gwamnati a ce kyauta za a yi. Me yasa ba za a sa wannan dokan ba? Amma ya sa doka cewa dole kowa ya an masa rigakafi. In ba ma rigakafin ma, har mai anguwa zai iya buɗe ma ido ya nemi ya gaya ma bakin magana da sauransu. Kuma a doka ba inda aka ce amma tilas. To amma shi zai hura ma wuta, me yasa ba za a ce an sa doka kowa dole ya sa ɗansa a makaranta ba? Kaga wannan mene shine abin da ya dace. Ba wai a ce a'a dole a sa doka akan wani abu ba, saboda akwai manufa a ciki. Saboda manufar da ke ciki shine ba wani abu ba. Allah ya sauwaka mana. وعن انس بن مالك رضي الله عنه قال قال بعث النبي صلى الله عليه وسلم سرايا يقال له القراء فأصابوا، فما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وجاء على شيء ما وجاء عليه، فقم فقنت شهرا في صلاة الفجر ويقول إن أسيما أصام الله ورسوله. Wannan hadisi na Anas dan Malik yake cewa manzo Allah barka su tabbata gare shi ya tura wasu mayaka wanda suke bashi a ciki makaranta alqur'ani, dukan su aka je aka kashe su. Manzo Allah bai taba jin bakin ciki irin wannan ba. Yazo yayi azumi, yazo me yayi alqunutu wata guda sallan asbahi, yana cewa ya Allah, mutanen kabila kaza sun saba wa Allah, sun saba manzo Allah, Allah kai ma ka musu magani, kai maganin su. Yuqal lahu alquran annahu kanu aksara dirasan lilquran, su ne suka fi kowa karanta alqur'ani a lokacin. Wa kanu 70 minhum, sun daga cikin su mutane 70 ne. Ila ahli Najd liyad'uhum ila alislam, sun je ne dan su kira zuwa ga musulmi. Falamma nazala bi'ran ma'run qasadahu Amir bin Tufail fi jami'ati faqataluhu, dukan su aka kashe su. Hazina in asama tagasiru asima ay qabilatul ma'rufa, Asim ai wasu kabila ce wadda suke sananniya, su ne a wannan lokacin aka cutar da manzala a wannan lokacin da abin da yake ciki da sauransu. Lokaci yayi, lokaci yayi ba? Yawa, to ina ganin mun zo kan babi ƙarshe, sai mu tsaya akan wannan babin. In Allah ya mun karatu sati mai zuwa za mu iya gama wannan abun babin, sai mu cika salatul musafir wa qasruha. Abin da muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Abin da yafi ƙarfin mu Allah ka mana sauƙi a kansa. Ya Allah kar ka bar mu da mu da dabaran mu, Allah ka mana sauƙi a wannan ƙasa ta mu. Ya Allah ka ji kan iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya. Kowa wanda yake da bukatun sa na alheri Allah ka biya masa, mai gudun sharri da fitina Allah ka tsiratar da shi akai. Wa subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.